'Yar karuwa, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Banafsha kuka ta saka, amma Bunet ya ƙi yin haƙuri. Ya faɗa mata gaskiya, shi idan ba ciki ya ganta da shi ba, to hankalinsa ba zai kwanta ba. Sai ya tabbatar tana da ciki, sannan zai fara saurara mata, saboda bebinsa. Haka Banafsha na ji tana gani, ya biya buƙatarsa, ya samu natsuwa. Haka suka cinye wannan rana. Da daddare ma sai da Bunat ya ƙara. Zuwa yanzu kam Banafsha ta fice a hayyacinta. Kuka kawai take yi. Gashi bata da wayan kiran kowa, balle a kawo mata ɗauki. Gashi kuma kuka kam ta sha shi. Dan dole Bunat ta amince ya gasa ta. Wajen ya mata dama-dama, kaman kada a sake. Haka suka kwana. Safiya na yi ya ce zai ƙara. Ta ce bata san zancen ba. Tashi ta yi ta gudu wani ɗakin, ta saka sakata. A can ta yi sallah, ta yi wanka, ta bi ACM family doctor ya kira ya bayani. Ta turo masa abubuwan da ya kamata ya nema wanda zai samu sauƙi da wuri. In ma da ciki ba abin da zai yi wa ciki. Dan sai da Bunat ya ce kada a basa abin da zai matsa wa cikinsa. Dan shi fa a dole ya riga da ya ajiye bebinsa a cikin Banafsha. Da likitan ta ce a shawarce ya ɗaga wa ta kasa. Bunat ba tare da ya ce mata cikin ba. Kashe wayarsa. Yana jan tsaki kawai. Ai wannan iskanci cikin abin da bai shafe ka ba, shi yasa bai bari kowa ya masa sadaki ba, ya biya da kansa. Saboda kada a zo masa wani abu, ko a ce za a masa iko da mata. Shi tattarawa ma zai yi su koma Spain da zama, hankalinsu kwance. Fafi kiran Bunait ya yi, cikin sa'a kuma ya ɗauka. Gaisawa suka yi, lafiya lafiya. ACM ya tambayi ya mami da labarin mom. Fafi ya faɗa masa duk suna lafiya. Mom ɗin ma ta dawo, ya kusa sati, ta kusa sati da dawowa. ACM murmushi yayi ya ce, har yajin mom ya ƙare kenan. Fafi ya ce, ba wannan ne ya sa na kira ka tambaye ni ba. Tunda ta dawo, sai ka kira ta ka ji ta bakinta. Kiran ka na yi a kan batun makarantar ƙanwar taka. Akwai bikin yaye su da za a yi daga Islamiyya. Sannan maganan karatun da take. Gaskiya yacce ta kwana biyu bata je ɗin nan ba. Yana da kyau a je makarantar a yi abin da ya kamata. Ko kuɗi haka a ba su, tunda Najeriya ta zama abin da ta zama. Sai a daidaita komai. Lokacin exam ta je ta rubuta. Maganan Islamiyyan kuma, idan kana free sai ku je tare. Idan kuma kana da abin yi sai su tafi tare da ƙannenta, Majida da Ramla. ACM shafa kitsonsa ya yi tare da cewa, ai duk ba matsala Fafi. Ta jima da faɗa mini, kuma ko Musa mata ban yi ba. Amma tare za mu tafi. Su Majida su yi zamansu. Haka kawai na barta ta je ita kaɗai. Samarin da na buge su ɗin su dinga kalle min ita. Fafi ya ce, to yayi, Allah ya kai ku lafiya. Amma ku je a kan lokaci, ko zuwa gobe ne. Don saura kwana 2 ne bikin. Insha Allah Fafi, za mu wuce goben. To yayi kyau, ka gaishe ta ko? Idan ya yi maka, ka saya mata waya. Saboda zama haka ba daɗi. Sannan akwai system nata da wasu abubuwanta. Ku biyo ku ɗauka idan kun dawo. Ba na son cin zalin ƙanwarka ce. Ka riƙe ta amana, ka kyautata mata. Idan ka ɓata mata, babanka General ka ɓatawa. Domin duk son da yake maka, zai so ka so abin da ya haifa. Musamman ma Fadima. In Allah ya yarda Fafi, zan yi abin da ya dace. Allah ya maku albarka duka. Amin Fafi. A gaida mana mamin mu amarya. Ubanka General ja'irin yaro kawai. Fafi ya faɗa tare da kashe wayansa. ACM murmushi ya yi tare da miƙewa, ya yi wanka ya shirya ya fice a gidan. Magunguna ya sayo mata da abubuwan buƙata.
Sannan ya sayo mata haɗaɗɗen waya babba mai tsada, wanda ya fi na ran nan, don waccan ya yi kyauta da shi. Daga nan kuma sai da ya biya gidan General, ya sanarwa Momsi tafiyan nasu. Ta musu a dawo lafiya, ta jaddada masa ya dinga haƙuri, yana bin yarinya a hankali, ƙanwarsa ce. Shi dai ACM mamaki yake, sai a yi ta cewa yarinya ce, yarinya ce kamar wata 'yar goye mai shan nono. Idan ita yarinya ce, ai bata isa ta ɗauki buƙatansa ba. Amma baiwar Allah ta jure, har yayi kusan sau nawa, ai ta wuce yarinya. Masu 15 years ma idan suka ɗau namiji sun wuce a ce musu yara. Balle ita mai shekaru kusan 20. Sallama dai ya yi wa Momsi sai sun dawo, ya yi tafiyansa. General kuma da baya nan zai sanar masa a waya. Banafsha bacci ta yi ba ɗan kaɗan ba. Sai da ta huta sosai sannan ta shiga ban ɗaki. Ta daure ta gasa kanta sosai, kuma ta ji daɗin jikinta. Musamman da yake ta yi bacci hankali kwance, ba fitinan jarababben nata. A sanda ta fito, Allah ya taimake ta bai dawo ba. Ta gyara falon da ɗakunan da suka yi aiki da shi. Sannan ta ci kwalliyanta, ta mayar da kayanta lace riga da siket na ɗazu. Sai baza ƙamshi take yi. Jikinta ko'ina ƙamshi ke tashi. Haka gidan da ɗakunan ma gaba ɗaya. Har ta fito ta je kicin bai dawo ba. Ganin ba abin da za ta yi mai hankali, sai ta dawo ta kunna kallo. Abin haushi, duk films ɗin nasa iri ɗaya ne. Duk na fitsararrun wata ƙasar ne. Haka ta kunna wanda ta ga mai dama-dama ne tana kallo. Amma wannan ɗin ma akwai lubayyan a cikinsa sosai. Tana kallo tana jin tana shiga wani yanayi. ACM sai da ya gama komai da komai na tafiyansu. Ya biya ya musu take away, sannan ya nufo gida. Cikin ɗaukin son kallon rigimammiyar tasa. Don yanzu ta bar fitsararriya ta koma rigimammiya. Da sallama ya shigo falon nasa, inda ya yi kyakkyawan gani farin tozali. Tsayuwa ya yi daga bakin ƙofa ya kasa ƙarasawa ciki. Banafsha tana kallon ta bata ma ji sallamansa ba. Ga ƙofan falon silent door ne, bata ji ƙara ba ko motsi ba. Hakan kawai ta tsargu, ta ji a jikinta kamar wani na kallonta. A hankali ta fara dube-dube. Ai kuwa idanuwanta ya sauka a kansa cas. A kan Bunaid da ya riƙe hannayensa ya tsaya kallonta. Tura baki ta yi, shi kuma ya sakar mata murmushi tare da buɗe hannayensa. Banafsha make kafaɗa ta yi, akan ba inda za ta. Sai da ta ga ya haɗa fuska, alaman ba mutunci. Sannan ta miƙe da sauri, tana tura baki tana taku a hankali, kamar mai tsoron taka ƙasa, ta nufi wajensa. ACM abin ya kwance masa notin kansa, a hankali ya ce, "Na ga gaba, saura baya, juya babe." Hararansa ta yi tana bubbuga ƙafa ta juya. Taku ɗaya zuwa biyu ta yi, kawai ta ji ya yi sama da ita. Ashe har ya iso inda take. Sai da ya yi juyi da ita kamar za su faɗi. Sannan ya sakar mata haɗaɗɗiyar sumbata. Ya ce, "Na biya kuɗin wannan wankan." Ya faɗa yana saka mata key motansa a tafin hannunta. Banafsha dai duk da tana ɗari-ɗari, amma sai da ta ce, "Ai ka jima da bani wannan da kana sambatu. Sai dai wani kuma." Murmushi Bunaid ya yi ya ƙarasa da ita cikin falon. Suka zauna tana saman jikinsa. Fuskansa ya sa a wuyanta yana shaƙan ƙamshin turarenta, wanda ya sanya shi fita a hayyacinsa. Ga fim da take kallo, ga kwalliyanta, abin suka yi yawa, tuni yanayinsa ya canza. Cikin raɗa ya ce, "A irin daɗinki, ai sweet babe, wataran har da su General da su Papi zan baki kyautansu. Birnin alƙawari kenan."
Kuma birnin saka mutum yin kyautan dole. Banafsha ta ce, "To dai mota kam nawa ne. Idan kika ce a ƙaro wasu goman su ma, yanzun nan za a miki odan su, wifey. Ai kin fi ƙarfin haka, ke da kike da wajen hutawa." Uhum, ban ga abin dafawa a kicin ba. Ɗan cizon saman bobs nata yayi ta saman riga ya ce, "Akwai komai a store, da yake akwai kuku namiji da ke girki wa sauran sojojin 'yan uwansa. Amma ni bana cin girkin, kuma ke ma ba za ki ci ba. Za su koma ta baya ma su yi aikinsu. Ba zai dinga shigo mini gida ba gardi da shi. Yana kalle mini gimbiyata kuma diamond nawa. Duk da daman babu mai shigowa sai da dalili mai ƙarfi. A nuna mini na dafa abin da za a ci ko? Ni dai ina da abinci, ga ki akan ƙafana, ke ce abincina. In kuma girkin ne ma kina cika mini ciki. Ki tabbatar ba zan kuma ƙyale ki ba." Cinno baki Banafsha ta yi, ta fara ƙoƙarin sauka. Ƙyale ta Bunaid ya yi, ta sauka a jikinsa. Ta zauna a gefe. Ya ƙaraso da ledojin da ya shigo da su, ya zube mata a gabanta, tare da cewa, "Allah ya ja kwanakinki tare da Bunaid. Ranki shi daɗe, ga saƙonki." Kallonsa kawai Banafsha ta yi, ta kawar da kai tana murmushi. Abin da ya yi ya ba ta dariya sosai. Abu kaman wani dogarin sarki. Shi ya buɗe ledojin da kansa. Ya fito musu da take away ɗinsu, tare da wayan da ya sayo mata. Tarkace dai kaman wani an kawo wa family house, ba Banafsha ita kaɗai ba. Da Banafsha ta kalli waya, ji ta yi kamar ta shiɗe don murna. Yana damƙa mata, ta rungume sa cikin farin ciki. Tana godiya da addu'an Allah ya ƙara buɗi. Amsa addu'an Bunaid ya yi, amma godiyan ya ce ta bari sai sun haɗu on bed ta masa styles yanda ya kamata. Shi kawai yake buƙata. Cikin murna ta haɗa wayan. Tare suka ci abinci. Sannan ya mata magana da sassafe za su tafi Adamawa. Nan ma kaman farin cikin ya kashe ta. Dare na yi lokacin kwanciya. Bunaid na taɓa ta ta ce ba ta san zancen ba. Bunaid kuma ya ce ba ta isa ba. In dai akan wannan ne, to an dinga jin su kenan. Ai ta sha maganin wajen da sauƙi, kuma ya san ta gasa kanta. Bunaid ya gama da Banafsha, domin ya riga da ya san weak point nata. Yana fara mata salo a kunne ta nutsu. Ta biye masa, suka fara biyan soyayyan nasu. Sai dare can ya ƙyale ta suka kwanta. Asuba na yi sai da ya ƙara yi. Banafsha zuwa yanzu ta sallama. Ta san lokacin gurguncewanta ne ya yi. Suka sha soyayyansu suka samu natsuwa. Suka yi wanka shaf-shaf suka shirya. Banafsha tafiya sai dai a hankali, kamar mara lafiya. A hakan ma sai tana buɗe ƙafa kamar 'yar kaciya. Bunaid sai matsa dariyansa yake, don ya san muddin dariyan ya fito, to fa ya ɓallo wa kansa ruwa. Sai da ya sanar da General sannan suka kama hanya. Bunaid sai ɓoye dariyansa yake. Banafsha kuwa ta cika ta yi fam har wuya. A cikin jirgi ma Bunaid rungume matarsa ya yi. Cikin da ya dinga taɓa ta, bata kula sa ba. Ya dinga kiɗansa da rawansa har bacci ya yi gaba da ita. Baccinta take isasshe bai tada ta ba. Har suka isa Jimeta sannan ya tayar da ita. Banafsha idanuwanta ta buɗe a hankali. Wani irin kallo ta masa wanda ta tabbata ba don a jirgi suke ba, to da sai ya lalube ta. Abinka da yanayin idon mai bacci. Daman sai ya canza launi hakan nan.
ACM a hankali ya ce, "Sweet babe, a tashi mun iso. Dan na ga tun ba a yi nisa ba baby na ya fara saka ki bacci." Kallonsa ta kuma yi, ta kawar da kai. Ta miƙe a hankali. Ƙugunta ya riƙe tare da mata magana a kunne ya ce, "In kina min irin kallon nan, za ki sa na mance a cikin jama'a muke." Banafsha dai tana ta kanta. Sai ta tafiyanta take yi a hankali take taku. Bawan Allah na bin ta a baya. Jakan ma shi ya riƙe mata. Idan ka kalle su sai ka kuma juyowa kallon su. Mace sai ta ji kishi da ma ita ce. Haka ma namiji sai ya ji ina ma shi ne. Banafsha da Bunaid na saukowa a jirgi. Suka sami Abid na zaman jiransu. Ganin su kuwa da murmushi ya tarbe su yana zolayan Banafsha. Wai amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida. Ita dai murmushi ta yi tare da gaishe sa ya amsa. Shikenan daga haka ta ja bakinta ta yi shiru. Bunaid ya riƙe hannunta suka yi wajen mota. Abid na bin su a baya yana dariyansa. Bunaid da Banafsha duka baya suka zauna. Abid kuma ya zauna a gefen mazaunin direba. Direban ya ja su sai Barek. ACM ya gani haka ya hanyar Barek bai ce komai ba. Dan yana son su huta tukunna su wuce Mubi zuwa anjima. Tunda jibi ne taron. Nusaiba tarba mai kyau ta yi wa su Banafsha da cikinta da ya girma haihuwa yau ko gobe. Banafsha tana kallon yacce Nusaiba ke miƙewa da ƙyar, zama da ƙyar, ko sai ta kama baya. Ai tuni ta yanke wa ranta babu ita ba haihuwa. Wai dan ma a haka Nusaiba ba ta sake jikinta. Bunaid gaba ɗaya shi sai yau ma ya ji kunyan Nusaiba. Ashe tunda aka yi bikinsu ya bar Kano, bai sake zuwa gidansu ba. Kuma Adamawa ma ya zo kusan sau biyu. Yana murmushi ya ce, "Amarya, ai mini afuwa fa. Sai a hankali." Nusaiba zama ta yi tana ‘yar dariya ta ce, "Ai ba komai ACM. Yanzu dai tun daga ƙawa an mini sai a bar mu mu yi mutuncin mu ma." Abid ya ce, "Wai ki sake tunani dai, baby love. Dan matar ACM matar kulle ce." Hararansa ACM ya yi. Shi ko sai da ya ida zancensa ya yi shiru. Banafsha dai tana jin su bata tanka ba. Sai dai ta dinga murmushi. Sai da duk suka watsa ruwa suka taɓa abinci. Sannan suka sallami Nusaiba suka fice. Dan ita ma wai sai jibi ranar bikin za su je da Abid. Mota guda kawai ACM ya amsa da direba suka kama hanyar Mubi. Abid sai ƙunshe gulmansa yake a cikinsa. Dan yana da tsiyan da zai yi wa ACM. Amma kuma yana kunyan idon Banafsha, tunda ba wani sabawa suka yi ba. Haka ɓangaren Nusaiba ma, akwai maganan da take son yi da Banafsha da bata shawara, don ta ga yanayinta a taƙaice, amma ta bari sai sun je Mubin sun kuma yin wata magana. Su Banafsha sun isa Mubi da wuri. Nana Bilkisu ce ta kawo musu key na gidan suka amsa. Abinci da komai ta kawo musu. Sannan ta gaishe da Bunaid ya amsa yana murmushi. Ita ma Banafsha ta amsa da fara'a tana tambayan Umaima. Nana ta faɗa mata ta tafi wanke kai da kitso. Sannan ta musu sallama ta juya. Nana na tafiya, ACM ya tura ƙofar falon tare da rungumo Banafsha ta baya. Hannayensa a kan jikinta. Yana raɗa mata, "Mun zo honeymoon daɗina." Banafsha tura baki ta yi ta ce, "Yaya, ka taimaka ka bar ni na huta. Ka ga fa shagulgula za a yi. Yanzu ma haka tafiya na kamar mai kaciya. Kunyan shiga mutane nake. Idan ka ƙara kam, ai ba lallai na iya zuwa ba ma." Raɗa mata yayi, "A hankali zan dinga yi har mu koma.
Amma idan na ƙyale ki, ni kuma a firgice za a gani. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba insha Allah.